Amma ita yadda na faɗa ɗin, kana farkawa daga bacci, kana farkawa daga bacci zaka yi. Eh, ƙafa uku ake kafin kai komai, kafin ka ce komai sai ka faɗe ta sau uku. Allah da iko yake, tabaraka wa ta'ala. Allah da iko yake. Wannan wani sirri ne mai ban mamaki wanda shi ana yin sa ne da zaran an farka daga bacci. Kana farka daga bacci, kafin kai magana da kowa, in kai farka daga bacci ake yin sa. An fahimta? Wannan mujarrabi ne kuma wato ana samun arziki. Zaka ga abubuwan da la yumkinu an tatawaqqa'aha, wato baka yi tsammanin ta ba. Eh, abubuwan da zaka gani shine aka ce la yumkinu an tatawaqqa'aha, wato ba za ka taɓa hasaso ta a cikin tunaninka ba, amma dai zaka ga suna faruwa a cikin rayuwarka. Eh, amma ita yadda na faɗa ɗin, kana farkawa daga bacci, kana farkawa daga bacci zaka yi. Eh, ƙafa uku ake kafin kai komai, kafin ka ce komai sai ka faɗe ta sau uku. Idan ka faɗa sau uku, in zaka juri yin wannan duk sanda ka farka daga bacci, kuma sawa'an bacci kowane iri, bacci na daddare ne ko kuwa a'a bacci ne na rana kayi sai ka farka. Amma dai na dare musamman in ka farka irin lokacin ijaba ɗin nan, to za a fi ganin tasirinsa fiye da kowanne. Saboda haka wannan ita addu'ar ƙoƙari za ka yi ka haddace ta. Idan ka haddace ta kaga shikenan. Ko baka haddace ba kuma in kana da ita a rubuce a waya tana kusa da kai, da ka farka sai ka ɗauko ka buɗe, sai ka karanta ta sau uku. Sannan in tashi za ka yi kai sabgoginka, sai ka tashi kai sabgoginka. Amma dai wannan ku jarraba shi, za ku bani labari sure insha Allah tabaraka ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A addu'ar gata nan: ya kathira alkhairi, ya zal ma'rufi, ya qadim al ihsani, ahsin ilaina bi ihsanika alqadim bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya karimu, ya wahhabu, ya dhad dauli, bi rahmatika ya dhal jalali wal ikram. Haka za a karanta ƙafa uku. Wannan addu'a za a same ta a ƙasan comment section Allah, a ƙasan comment section. So uku ake karanta ta, sai ka iya ta ka haddace don ka dinga cin garaɓasar wannan addu'a. Allah ka datar da mu. Assalam.